Ban tarbi numfashinka ba. Ina so ne particularly maganan shi wannan muhadin Web3 ɗin ne. Ina so kai a matsayinka na mai fashin baƙi akan al'amuran yau da kullum, kana ganin Najeriya za ta iya koma system ɗin baya?
Ai ban ƙarasa wannan magana.
Okay, to.
Ya ce au kahinu ko gidan boka, ya je ne ga ya yake, amma bai yarda da abin da yake ba. An ce ba za a karɓi sallar shi na kwana 40. Idan mutum ya je gurin mai buga taurari, ko local system ko a cikin digital na kwamfuta, ya je ya shiga, ya daddana, ya fitar da hukunci, ya yarda da abin da ya ce, faqad kharaja anil islam. Totally ya fita ma musulunci.
Babban aiki.
Completely.
Wannan babban aiki.
Kafirci ne. Bari in fito maka ƙarara, kafirci ne, kafirci ne, saboda yana iddi'a'in shi ma kaman Allah ne, ya san gaibi. Duk wani malamin da zai maka kuskure ma kawai shirmen banza ne, shirmen wofi ne. Za ka ji ana cewa wai asalin ilimin daga Annabi Idris ne ya kawo. Kuma an riga an soke tilka ummatan qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Wancan al'umma ta wuce, abinda ta yi yana gare ta, ku naku yana gare ku. Saboda haka shari'a Annabi Idris daban da namu na Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi.
Yawwa, saboda haka za ka ji wani na cewa an samu a cikin hadisi Annabi ya ce idan rubutunka ya daidai da wani alƙalamin rubutun wani annabi, to za ka dace. Wai sai suka ce Annabi Idris. Albani shine malamin mu masanin hadisi a ƙarni na 21. Har yanzu ya mutu, amma har yanzu samun wanda yake da ilimin hadisi irin nashi sadi yana da wahala. Ya kawo wani hadisi, amma shi ma Albani ba wai ya zanna ya ce wai eh haka ne maganar take ba, because an riga an indira, an lalata abu nan, wato an share wannan hukuncin, a yanzu ba ta aiki a wannan lokaci. Kuma yanzu tun Annabi sallallahu alaihi wasallam bai zo ba, dama akwai Rumawa da sauran ainihin Turawa da Larabawa, Indiyoyi wanda suke amfani da irin wannan ilimin taurari. Dama akwai su. Amma abin ya faɗaɗa ne bayan Annabi ya zo duniya, lokacin sahabbai suka koyi wasu abubuwa da sauransu, lokacin da aka je aka ci Egypt da yaƙi. Mun yi bayani. A wanda yake son ya shiga Salinga TV zai ga irin bayanukan da asalin ilimin taurarin aka biya Greek aka karɓa gare su. To wasu abubuwa ne wanda na surkulle aka sassa a ciki. Amma za ka ga malaman musulunci ɗauka wai a matsayin ilimi suna referring da Annabi Idris. Wannan shirmen banza ne, shirmen wofi ne kawai. Ka kama Allah ɗaya kawai. Ka yi addu'a mana. Za ka iya canja abin da Allah ya tsara? Mutum ba zai iya. Ka yi addu'a. Addu'a nan ita za ta yi maganin komai. Ka yi adalci. Tinubu, mulkin su Tinubu da suke yi, babu adalci a cikin shi. Dama-dama yanzu ne Tinubu ya fara faɗaka, aka fara gyare-gyare. Ba mu yi magana a gyara ɗan sanda ba? In wannan maganganan da muke yi magangana ne wanda su ne magangana jigo jigo, abin nan, dunkulallen jigo a cikin maganganan tsarin abin nan tsaron ƙasa. Ɗan sandan nan shi yake hulɗa da jama'a, shi ke tare da mutane. In aka gyara aikin ɗan sanda, aka gyara ɗan sandan nan, ko wallahi duk wannan kashe-kashe da kake gani ba za a zo a yi shi ba.
Yawwa, kai ma kai wata magana a program ɗinmu last wanda har kai rantsuwa sau uku. Ka ce idan Tinubu da sauran muƙarrabansa ba su canza ba, ka ce wallahi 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 ba za su kai 2027 suna mulki ba.
Ba za su yi ba, ai dalili wannan rashin adalcin da na gaya ma.
To Wani zai ce to shi ma Malam Albani kila ya haura ya
Yanzu nan bari. A'a, ai ni Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fama baqiya min alwahyi illa ru'ya salihah yara ar-rajulu aw yura lahu. Babu wani abu da ya rage na wahayi, wani wanda zai zo ce maka wai shi annabi ne ana mai wahayi. Annabi ya ce babu, sai dai mafarki, ko wani ya gani ko a gane masa. Ni masoyinka ne, zan iya gane maka wani abu, Ce maka gashi, gashi, gashi.
Mafarki gaskiya ne.
Mafarki gaskiya ne, shine abin da Annabi ya identify akai. Sai ilhama, Allah na samu wasu mutane ilhama, su ma ba su san inda abun yake ba, amma kuma sai ya zo su yi magana a kai.
Akwai wani program da muka yi ko shekara ɗaya da hawan Buhari mulki bai yi ba, ka ce lokacin da Buhari zai sauka Yarbawa ne za su hau. Shi kuma me zaka ce da wannan? Tunda ai gashi ka faɗa abin da zai faru ne kuma ya zo ya faru. Shi kuma me zaka ce da wannan?
To ai ni ba bincike ba zuwa nake in duba taurari ko da.
Ya, amma ai su ma faɗa suke yi.
Ai An ce akwai ilhama.
Okay, kamar ilhama ce?
To kai yanzu da muka ce Tinubu zai mulki, muka ce ɗan jarida wane ne mai ɗan jarida ne ya min tambayan nan, Sama'ila Mabo.
Eh, Mabo, eh.
Waye zai yi mulki, ta ina ne za a yi mulki, su wane ne? Muka ce kudu maso yamma, kudu maso yamma, mutanen kudu, kudu nan maso yamma ya ce ko gabas? Nace kudu maso yamma. To kaga Yarbawan kenan su ne za su yi mulki. To saboda haka kaga wannan ba wani abu ba ne. Ai akwai kai na ce maka malam ai rubuci, duk wanda ya ce mai Allah wani zai lalace.
Allah ji kanshi.
Ba kalma zai faɗa ba kawai.
Haka.
To akwai irin ɗaiɗaikun waɗannan, su ne wato abubuwa da suka shafi ilhama. Ka fahimta? Kai muna program da kai, wata mata a Ghana, lokacin muna yi duk duniya suna jin mu albaci. Ta yi shirya ƙarya cewar mijinta ya rabu da ita. Na ce lallai zai rabu da ita. Bayan ko sati ɗaya ne ta zo ta ce wallahi ƙarya take, kuma abun ya zo ya faru.
Eh, da ai ka san wannan ka faɗa lokacin da muke program akan fasarar mafarki. Kace duk mai mafarki ya kira zaka fassara mishi, amma sharaɗin shine ko da mutum fa ƙarya yayi, in ka fassara zai faru.
To zai faru.
To shine ai ya faru da ita in baka manta ba.
Shi ya faru da
Daga baya ta ce ita fa ƙarya take, kace to oho, ya rage nata, amma dai zai faru. Kuma ya zo ɗin kuma ya sake ta.
Ya faru. Ya zo ya sake ta. To kaga akwai irin wa'annan abubuwa. Wannan kai kanka ba za ka iya sani. Yanzu ka ni ina tafiya a titi, in ka tare ni ka ce mini kayi mafarki, zan je in duba littafi ne? Kana gaya min zan fasara maka.
Haka ne.
Kwakwalwata ne za ta rinka searching nan take, kamar yadda ka san walƙiya, zan fitar da point in ce kaza ne. Ni na halitta wannan abu? Allah ne ya halitta. Ni nake iya gudanar da wannan abu? Allah ne.
To yanzu sai mu ɗauka shi ma wannan
Ai,
mahadin Web3 kila shi ma ilhama ce ko kuma to To.
A'a. Maganar taurari ne.
Amma aka ka gano cewa maganar taurari ne?
Maganar taurari, to ba na sha na ji program ɗin shi ba. Maganar taurari ne ai. Suna fitar da alƙaluma ne cikin taurari. Saboda haka babu wani abu Tinubu guda ɗaya abun da zan je maka cewa da muke cewa in bai yi adalci ba. Yanzu kan ba ya fara gana mun ce gwamnoni, sanatoci da 'yan majalisu yana dankara musu kuɗi. Kuma talakawa suna cin wahala. Muka ce to ko da yanzu suna ta sayan gwamnoni, suna ta dawowa jam'iyyarsu. Suna sayan sanatoci da 'yan majalisu. In na ce siya, suna nemo su ko ta yaya suke yi? Kuɗi suke ba su, me suke ba su, su suka sani. Suna da ya jawo su suna dawowa gurinsu. To sai suna ganin idan suka sai gwamnoni da sanatoci da 'yan majalisu, su sun ci mulki. To ƙarya ne. Dare ɗaya na ce Allah zai tarwatsa su, ko ba haka nace ba? Kuma idan kai kana ce is true, wannan abin da Albani yake faɗa gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, kana shakka, to sai ka zuba idanu ka ga in lokacin ya yi. Idan Tinubu ya gyara, yanzu ka ga ai mun ce ya fara gyara aikin ɗan sanda. Abinci, harhawan kaya a nan ƙasan sai da ya kai kashi 34%. Tinubu ya zo ya ƙoƙari ya gyara, ya dawo kashi 14%. Muka ce to kashi 4 ma bisa ɗari in ya ƙaru a ƙasa bala'i ne. To har 34. Muka ce to Tinubu ya yi ƙoƙari, amma muna son sauran kashi 14 ma ya zama zero, babu. To yanzu maganar da muke na adalci ai abu ne guda ɗaya. Idan Tinubu abin da ya rage kaya ya sauka na abinci, to amma ba kuɗin saya a wurin mutane. Idan Tinubu yana so ya sake second tenure, ya saki kuɗi. In ya saki kuɗi, Duk kuɗi ya wadata hannun mutane, to zai je zai ƙarasa mulkin shi. Ai mu muna so ya ƙarasa mulkin shi, ba wai muna gaba da shi kar ya ƙarasa ba ne, amma muna gaya masa in bai yi wannan ba, Allah ne zai tarwatsa shi cikin dare, zai tarwatsa ku gaba ɗaya.
Yanzu dai za mu To, gama.
Bari in ƙarasa. Wannan magana da ake cewa za a canza system, wane ne, Kashin Shatima zai zama Sardaunan Arewa, Tinubu zai zama shine shugaban abun nan na yamma, ɗan Kwankwaso zai zama gwamna, 'yar Atiku za ta zama shugaban gwamna. To wannan duka tatsuniyan gizo da ƙoƙi ne. Tatsuniya ne irin na gizo da ƙoƙi. Idan ka ga Abba Kabir Yusuf bai zama gwamna a Kano ba, to sai dai wani hukunci daga Allah. Shi Abba ɗin da kake Bai zama, eh, in kaga bai zama ya ce ya sake zama gwamna ba, sai da hukunci daga Allah.
Gida gida ko?
To abin da nake so ka gane, duka wa'annan abubuwan na wannan maganganun da yake kawai soki burutsu ne kawai.
Amma aka waye gari kuma ya zo ya zama gaskiyan kuma fa?
A ba zai zama ba. Ba muna nan da kai ba?
Muna nan.
To ƙarya ne.
Allah ya raya.
Mahadi sun faɗa mana wannan magana duka ƙarairayi ne. Ba wai wannan ai shi kwanan nan ya zo. Akwai mahadi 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 long time ago da suka yi cikin wannan magangana. Babu wani mahadi, ƙarya ne wannan.
Ɗarurukan shekaru an ka duba, in kai searching zaka gani ɗarurukan shekaru, kowa zai zo ya ce shi ne, shi ne.
To ai na banza ne, Alhaji. Na banza ne.
Ba
Mu annabi ya riga ya identify mana mahadi na gaskiya. Mu ba mun yi karatu gwargwado, ba wai zaka zo ka layance don ka je ka karanta ilimin taurari, kana bincike akan ilimin taurari, shikenan ka zama mai ilimi. Har wani ma a cikin intanet na gani mai ilimin taurari ne, wai yana cewa yan ɓangaren Ahlus Sunna ba su yadda ba, su suna ɓata abin, amma ɓangaren ɗariƙan Tijjaniya, mazhabar Tijjaniya. Sai na ce, ah, to Tijjaniya tana da wani mazhaba ne? Kaga shi bai ma yi karatu ba. Ai da Tijjaniya da Ahlus Sunna da yan Izala duka gaba ɗaya ai duka Ahlus Sunna.
Su Ahlus Sunna ne. Tunda duk kowa yana kirarin bin annabi ne.
Kana kira Qur'anin ɗan Izala da Qur'anin ɗan ɗariƙa, is it all the same?
The same.
To babu no any different, duka ɗaya ne. Saboda haka kaga da hadisan da 'yan Izala suke bi da nan wanda 'yan ɗariƙa duka ɗaya ne. Ba 'yan ɗariƙa ne ma suka karanta da 'yan Izalan ba? Eh?
Haka ne.
Su Malam Nasiru Kabara ba shine babban malamin Abubakar Gumi ba ne?
Haka yake.
Shi saboda haka wayannan abubuwa da kake gani wani kawai soki burutsu ne kawai. Ina gaya maka abinda wannan annabi ya identify, fama baƙi minal wahayi, ba abin da ya saura na wahayi illa ru'ya salihah, sai mafarki na gaskiya na ƙwarai, yara rajul aw yuralu, ko mutum ya gani ko a gane masa. Sai kuma maganar ilhama da muka yi. Amma wannan ka je wai kana wai duba wai abin nan, kana buga wai kwamfuta wai ka fitar da wani hukunci wai na ilimin taurari, wannan duk bokanci ne.
Allah shi kyauta.
Amin, amin.
Masu kallon mu, kun ji da muka tattauna da Malam Yusuf Albani dangane da audio da yake ta yawo a social media na Mahadin Web3. Babu yawa, abinda kawai aka sani shine Tinubu da muƙarraban shi da waye su yi ma mutane adalci, kowane ɗan Najeriya ya samu walwala, ya zama in ya fita baya tare da me zan kawo ma iyali na su ci, in ba shi da lafiya ya sani in ya je asibiti zai samu magani a cikin sauƙi, ya sani tsaro da makamantansu duk za a samu ingantaccen tsaro da shi ne. To koma dai menene, Bahaushe ya ce lokaci alƙalin zance. Da fata za a ci gaba da kallon Salinga TV, ana subscribing ɗin channels ɗinmu, ana sharing, ana commenting. Mun gode.
Like the sun and the moon in the sky, boy, you're making me shine. 'Cause you do all the things that a girl like, girl.